Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وآجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا عاوي إلى أحد إني أكو ثقة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك يا رسول الله. فأهلا بشهر قد أتى بالمخسس محمد عبد الله سر الممحص، لقد جال قبل الكون في الغيب وحده بإذ وتشريف وسر مخصص. فأهلا وسهلا مرحبا ثم مرحبا متى جاءنا المقصوص سري ومخلصي. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan rana mai albarka, a wannan gari mai albarka na Jimeta, garin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan masallacin Juma'a mai albarka na Jambutu, wanda ya shahara gurin yaɗa soyayyar Annabi Muhammad, tare da manya-manyan iyayenmu da suke wannan guri da kuma limaman wannan masallaci da kuma sauran 'yan uwanmu masoya da 'yan uwana almajirai, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, muna cikin wani irin nau'in farin ciki wanda baya misaltuwa. Duk irin bakin cikin da muke ciki, in mun tuna cewa muna cikin Rabi'ul Awwal, wata mai albarka, wata mai alkhairi, watan da ya zo mana da annabin rahma, Annabi Muhammad, to sai muke jin wani irin nau'in jin daɗi na musamman. Dukkanin wani irin nau'in bakin cikin da ake ciki sai a ji ya yaye. Bayan Allah suka ce daga ran da Rabi'ul Awwal ya kama, to a ranan hatta nau'in iskan da ake shaka a duniya tana canja kamanni, sabida matsayin watan da girman abin da ya zo a cikin watan na samuwan Annabi Muhammad. Din in mun lura, daga kamawar Rabi'ul Awwal wai za ya ƙara canjawa. Zafi yayi yawa, sauro yayi yawa, jalala ta yi yawa a ƙasa. Amma Rabi'ul Awwal da ya zo, sai ya zo mana bil khairati wal futuhati wal anwari wat tajalliyati wa kullul mabarrati. Aka shiga cikin alkhairi, aka shiga cikin haske, aka fita a cikin tashin hankali. To shi haka shugaba yake. Daga lokacin da wani abu wanda ke da alaka da shugaba ya kusanto bayi, to sai bayi su ji ciki, wato sai su same su a cikin ni'ima. To shine Rabiul Awwal ya zo mana da haske, ya zo mana da kwanciyar hankali. Shi yasa aka ce daidai lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya, wato lokacin sallan asubahi kenan, waqtu sahar, aka ce ko dan adam na cikin matsanancin jinya, ya gagara bacci, ya gagara cin abinci, daga lokacin da wannan sa'an aihuwan shugaba ɗin ta kama, to akwai wani irin nau'in iska da ake ce masa nasimu siba. Shi wannan nasimu siba ɗin nan, wato rihun sharqiyyatul latifa tahabu sabahan, wata iska ce da take tasowa sanyin sassafiyan alfijir ta gabacin duniya. Shine da ka ji an ce maka mutum ya kwana bai bacci ba, amma gab sallan asubahi wani irin bacci ya ɗauke shi mai daɗi. To shine daidai lokacin da shugaba ya zo duniya sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To muna gode wa Allah da ya kawo mu wannan shekara, muna daga cikin wanda za mu raya waɗannan darare da ambatan Annabi Muhammad. Bayan mun raya waɗannan dararen kuma mu ma mu raya zukatanmu, don babu abin da ke raya zuciyan ɗan adam kamar ambatan Annabi Muhammad. Tazakkartu man huwa lil wara kullihim qutu humu hajarun wal Mustafa al qarma yaqutu. Annabi shine qutul arwahi.
Kamar yadda akwai qutul ashbahi, ma'ana abincin da kake ba wa gangan jikinka ta ginu, to ita ma ruhinka akwai wani irin nau'in abincin da ake ba wa wannan ruhin ta ginu. Shine wani irin nau'in abinci? Shine ana tunatar da ita manzan Allah, ana ambatan Annabi Muhammadu, haske na shiga wannan zuciyan da annuri, to zuciyan tana ƙara yalwatuwa, shiriyan Allah kuma na ƙara sauka a wannan zuciya ɗin. Din duk wanda kaga ya samu shiriyan Allah, to ya samu ne ta hanyar hasken manzan Allah. Idan halaran Allah tana nufin ɗan adam da samun hidaya da kuma samun sa'ada abadiyya, to abinda Allah yake fara riskar da bawa shine akan saka maka nuraniya, hasken manzan Allah a zuciyanka. To wannan hasken manzan Allah da da a sa a zuciyanka shine tikitin karɓan dukkanin wata shiriyan da da ta zo daga gurin Allah. Wanda kuma Allah ya nufe shi da akasin haka, Allah bai nufe ka da samun hidaya ba, Allah bai nufe ka da samun sa'ada abadiyya ba, to zuciyarka ba da a sa mata hasken manzan Allah ba. To duk zuciyanku da bata samu hasken manzan Allah ba, ba ta karɓan hidaya rabbaniya, ba ta karɓan shiryan Allah. To wannan hasken muke roƙon Allah ya ƙara mana shi a cikin zukatanmu, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Karatun namu a gurguje da shi ne cikin littafin Maulana Sahibul Faida radiyallahu tabaraka wa ta'ala. Na fara shi shekaran jiya a garin Bauchi, jiya na kasance cikin halin tafiya, to yau za mu ɗaura daga yadda muka tsaya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. متى يبدو في الداج البهيم جبينه يلوح مثل مصباح الدجى المتوقد، فمن كان أو من ذا يكون كأحمد نظاما لحق أو نكالا لملحد، أغر عليه بالنبوة خاتم من الله برهان يلوه ويشحظ، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الكمس المعزن أشهد، وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد صلى الله عليه وسلم. Yana mana bayanin wato addal'atul bahiyatu li rasulillah, wannan bayyanan manzan Allah wacce take cike da kwarjini ɗin nan. In shugaba ya bayyana, to abin da ke fara kama zukatan mutane shine kwarjini, haiban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To shine ke faɗa mana mata yabdu fi dajil bahimi, mata yabdu fi dajil bahimi jabinuhu yaluh misla misbahi dujal mutawakkidi. Na'am, a zago da shi ta haka. Mata yabdu fi dajil bahimi jabinuhu, duk lokacin da fiskan manzan Allah ta bayyana a cikin duhun dare, to yaluh misla misbahi dujal mutawakkidi, ana ganin fiskan manzan Allah tana bayyana, tana haske kamar wani alfijir ne ya keto yake haska duniya. Faman kana aw man za yakunu ka Ahmadin, wai waye aka taɓa yin sa a farkon duniya ko kuma za a yi shi a ƙarshen duniya wanda ya kai manzan Allah? Ka Ahmad lan yunsha wala huwa yunsha'u. Allah bai taɓa irin manzan Allah ba, kuma Allah ba zai sake irin manzan Allah ba. Shine abinda Imamul Alfazazi yake faɗa maka, a id nazaran fil khalqi, ka ɗaga ido ka buɗe ka kalli halittan baki, wato ka kalli halittan Allah baki ɗaya. A id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u. Ka ɗaga kai ka kalli halittan Allah baki ɗaya, ajaibul mulki wal malakuti, a duk halittun Allah ka zuba ido ka ga menene Allah ya kura bajinta a ciki, to da ka tabbatar ka Ahmad lam yunsha. Wallahi Allah bai taba halitta irin manzan Allah ba, kuma wala huwa yunsha'u, kuma Allah ba dai sake yin wani halitta irin Annabi Muhammadu ba. Allah ya ƙara bajinta tattar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shine abinda mala'ika Jibril yake faɗa, qallabtu mashariqal ardi wa magharibaha, na kewaya yammacin duniya da gabacin duniya, falam ara rajulan akrama ala Allah min Muhammadin.
Ban taɓa ga wani mutum mai girma da cika da karamci a gurin Allah kamar Annabi Muhammadu ba, sallallahu alaihi wa sallama. Agharru alaihi bin nubuwati khatamun min Allah burhanun yaluhu wa yashhadu. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa masa wata khatamun nubuwa mai haske, wato a kafaɗansa, sallallahu alaihi wa sallama, min janibil aisar, ta ɓangaren haguna. Wannan khatamun nubuwa ɗin nan, malamai wanda suka san sifan manzan Allah, wato suke cewa kaman wani nama ne, qadri baidatul hamama, tsiran naman kaman ya kai girman kwan tattabara a jikinsa ne, a kafaɗan manzan Allah ta baya ta ɓangaren haguna Allah ya saka wannan sitam ɗin nubuwa ɗin, khatamun nubuwa kenan, wanda yake haske yake ƙanshi. Sai Allah ya rubuta a jiki: tawajjaha haisu shi ita fa innaka mansurun. Ka sa gaban ka yanda kake so ya Rasulullahi, Allah ke tare da kai, Allah ne jagoranka. To shine min Allah burhanun yaluhu wa yashhadu. Sa'annan wa dammal ilahu, na'am, a sama mun abin da mutum yake. Wa dammal ilahu isman nabiyyi ila ismihi. Allah ya ɗauki sunansa ya haɗa da sunan manzan Allah, shine wa dammal ilahu isman nabiyyi ila ismihi. Iza qala fil kamsil mu'azzinu ashhadu, yayin da mai kiran sallah ya zo yake cewa ashhadu an la ilaha illallah, to zai haɗa ne da ashhadu anna muhammadar rasulullah. To malam, akwai wani karatu a nan. Mutanen da suke tada jijiyan wuya wai ana haɗa Allah da annabi wai shirka ne, wai ga wata sabuwan karatu ta tauhidi nan. Amma a cikin sabon karatun tauhidin nasu shine sai an kankari mutuncin manzan Allah tukunna wai da a tabbatar da wannan tauhidin. To sai muka ce musu, to ai haƙiƙanin tauhidi ina shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ba ita ce kalmatu tauhidin ba? In fa an ce tauhidi ba komai ake nufi ba, shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah, wanda wannan kalman ita ce za ta kawo ka da'iratul islami. Kafin ka amsa sunan musulunci ka shigo da'iratul islami, to ita wannan ita ce kalmatu tauhidin da da ta baka tikitin shiga da'iratul islami. To ala shiga fatta malam, da'iratul islamin da baka samu shiganta ba sai da sunan Annabi Muhammadu, to menene da ka yi shi a musulunci babu sunan manzan Allah, Allah ya karɓa domin gashe da Annabi Muhammadu? Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Sai ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Ba fa assalamu alaihi ba, ba assalamu ala nabiyyi ba, a assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai wannan babban annabin Allah din. Kaga wannan wai gaisuwa ne ka zo da ta ƙofar manzon Allah, sallan da kake yi wa Allah din, amma a cikin sallan in baka hada ka gashe da manzon Allah a cikin sallan ba, sallama ba karɓa ba. To shi yasa a mazhaban Shafi'iyya ka yi sallah ma baka yi salati wa annabi da iyalan annabi a cikin sallan ba, sallan ma an bar maka kayanka. Ya ahla baita rasulullahi hubbukum fardun min Allah fil qur'ani anzalahu, yakfikum min azimil qadri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Ya ku iyalan gidan manzon Allah, soyayyar ku Allah ne ya saukar da ita tun daga Alqur'ani, kuma farilla ce. Sa'an nan ya ishe ku girman daraja iyalan annabi, man lam yusalli alaikum la salata lahu. Duk wanda ya yi sallah a ƙarshen sallansa a cikin tahiya bai yi salati wa annabi ba, bai yi salati wa iyalan annabi ba, to la salata lahu, sallan ma ba a karɓa ba, an bar masa kayansa. To kaga sai ka hada da Annabi Muhammadu kenan. Sa'an nan wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu, fa dhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Allah ya yi ishtiƙaƙin sunan manzan Allah ne daga sunansa, shine wa shaqqa lahu min ismihi. Allah ya yi ishtiƙaƙin sunan annabi daga sunansa. Wato shi annabi sallallahu alaihi wasallama, in ka ɗauka tun daga sunansa, in ka ɗaura ta akan mizani kawai, da ga Allah yana bambanta maka manzan Allah da sauran dukkanin halitta. Wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu. Wannan sunan annabin nan Muhammadu, to an yi ishtiƙaƙinta ne daga kalman alhamdu na godiya. Abinda Shekul Islam radiyallahu anhu yake faɗa: wa yakfihi madahan zatuhu wa sifatuhu, Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadu. Yace in da ka yabi manzan Allah ba sai ka je ko ina ba, a'a, sunansa ta ishe shi yabo kawai. Wannan kalmar nan ta Muhammadu, to ita ce ƙarshen yabo kawai. Wa yakfihi madhan zatuhu wa sifatuhu, zatiyan manzan Allah da sifan manzan Allah sun ishi yaban manzan Allah. Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadu. Kaga wannan Muhammadun nan wato ismul maf'ul ne, sa'annan fi'ilul hamdi an ɗauko ta ne daga godiya. Idan ka ce Muhammadu, ma'ana ismul maf'ul, abin godiya. In ka ce Ahmadu, ismul fa'il ko kuma sigatu tafdili. Shi yasa ake ce masa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, sayyiduna Muhammad, sayyiduna Mahmudun sallallahu alaihi wasallama, sayyiduna Ahmadun sallallahu alaihi wasallama, sayyiduna Hamidun. In ka ce Muhammadu, in ka ce Mahmudu sallallahu alaihi wasallama, dukkan su ismul maf'uli ne, ma'ana abun godiya. In ka ce Ahmadun, sigatu tafdili ne, ma'ana Ahmadul hamidina li rabbil alamina. Gani mana, ita ma harafi nawa ne? Harafi huɗu ne. Sunan manzan Allah harafi nawa ne? Harafi huɗu ne. Tsakiyan sunan Allah akwai tad'ifi a ciki, Allahu. Tsakiyan sunan manzan Allah akwai tad'ifi a ciki, Muhammadu. In kai fakkin sunan Allah harufa biyar ne. In kai fakkin, to aka ce ka duba sunayen al'anbiya wal mursali na baki ɗaya, babu wani sunan da bata da haraful illa a cikinta sai sunan manzan Allah. In an ce huruful illa ɗin nan, su ne huruful maddi kuma su ne huruful lini ko? Alhamzatu wal wawu wal ya'u, wannan su ne huruful illa ko, wanda idan sun shiga suna ko sun shiga fi'ili suke mai da shi mai illa. To ka duba sunan annabawa, mu fara daga kan Annabi Adamu. Kaga sunansa tun daga farko mata baka alifun, akwai harful illa a ciki. Annabi Nuhu ga wawun a ciki. Annabi Ibrahimu ga alifun ga ya'un a ciki. Annabi Musa ga wawun ga alifun. Annabi Isa ga ya'un ga alifun. Annabi Dawudu, Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu, kowane annabi daga cikin annabawan Allah, in ka ɗauki sunansa ka duba, sai ka samu akwai ɗaya daga cikin huruful illa ɗin nan guda uku, ko al'alifu ko alwawu ko alya'u. Amma Annabi Muhammadu, sai Allah ya kawo sunan nasa, Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadu. Shine wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fazul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Inna ar-rasula lanurun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Wannan baitin na Ka'abu ibn Zuhairin ne. Ka'abu ibn Zuhairin dan Zuhair ibn Abi Salma ne. Zuhair ibn Abi Salma shi kuma ɗaya ne daga cikin shu'ara'ul jahiliya. Akwai waɗansu mawaƙa da ake ce musu ashabul mu'allaqat a zamanin jahiliya, ma'ana kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da shekara 150. To waɗannan mawaƙan nan a cikinsu akwai ashabul mu'allaqat. Ma'ana waɗannan ashabul mu'allaqat ɗin nan waɗansu mawaƙa ne guda bakwai, wasu suka ce guda tara, wasu suka ce guda 10, da aka ware su, su suke da bakan damiyan waƙoƙi a jahiliya, tun daga kan shugabansu Imru'ul Qaisi zuwa Antartu ibn Shaddadin zuwa Labid ibn Rabi'a zuwa ga su Haris, su Amr ibn Kulsum, har zuwa kan shi Zuhair ibn Abi Salma din. To Zuhair ibn Abi Salma ya aifi ayaye guda biyu, akwai Ka'abu, akwai Bujairu. To Bujairu wata rana sai yana zuwa gurin Annabi Muhammad. To shi kuma Annabi daman man ra'ahu badihatan ne ahabahu wa man kalatahu ma'rifatan ahabbahu. Shi shugaba sai dai baka zauna da shi ba, amma in da ka zauna da manzon Allah, to ɗabi'an manzon Allah da ta kama zuciyanka ka ji kana son manzon Allah. Shi yasa da ka ji daga abin da Qurayshawa suke cewa, kar kuke zuwa gurin wannan, in kuna zuwa gurin sana da zaƙin murya yanzu dai kama zukatanku. To shi Bujairu sai yana ɗan zagowa yana zuwa gurin shugaba. Yau da gobe soyayyen shugaba ta kama zuciyansa, ya musulunta. Ya zama na mahe ai kwana 3 ba a ga Bujairu ba. Ka abu hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci, ya je rubuta baitoti na zambo yana zambatan Ka'abu a ciki. Ai yana wato na zambatan ɗan uwansa Bujairu.
A ciki ya hada ya zagi musulunci, har ya hada da manzon Allah, wal iyazu billah. Hankalinsa ya tashi. Annabi ya ce a je a kawo shi hayyam an mayitan. To a lokacin hankalinsa ya tashi, saboda zaratan sahabban nan na manzon Allah, wallahi in annabi ya ce a kawo ka, ko kololuwan dutse da ka je ka hau na Ɗuri Sina, sai sun je sun sako da kai. Hankalinsa ya tashi, ya rasa yadda zai yi. Wata rana kawai sai ya nemi shawari, ya zo samu ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah, sai da na Abubakar. Ya ce ga halin da nake ciki, shugaba ya ce a kawo, shugaba ya ce a zub da jini na, saboda haka yaya zan yi? Ni yanzu na rubuta waɗansu baitoci ne na isti'dafi, ina neman tausayawan shugaba ya yafe min. To sai na Bakar ya ce to saboda haka abin da za a yi, ka je ka yi shigan bultu, ma'ana ka yi shiga irin na buzaye, ka Nana da fiskan ka, kar ka bari a san wane ne. In ana zaune a gaban annabi, he ka taho, ka taho, ka taho, kar ka yadda ka buɗe fiskanka sai ka zo ka gaban manzan Allah. To haka kuwa aka yi. Yana zuwa gaban annabi, daman ya je ya shiryo waɗansu baitotinsa masu albarka wanda zai zo ya yi istidafi a gurin manzan Allah. Yana zuwa gaban annabi kawai sai ya yaya wannan mayafin nan na fiskansa. Sai sahabbai suka ganci, sai suna zara idanu, ga nama nan ta zo har gida, amma matsalan kuma ga manzan Allah na gurin, ba zai yi ba. Ka san shi rahmatan lil alamin ne. Annabi ya ce a kashe shi, kuma yau gashi an kama shi, amma tun da a gaban annabin aka kama shi, to samuwan manzan Allah a gurin kuma ta bashi wani yanci. Sai ya bige da baitoti yana cewa banat su'adu fa qalbi al-yawma matbulun mutayyamun israha lam yubda maqbulu wa ma su'adu gadatul baini izrahalat illa aganna gadida tarfi maqulu. Yana ta jero baitoti, yana cewa umbi'tu anna Rasulallahi aw adani wal afu inda Rasulallahi ma'mulu mahalan hadaka alladhi a'taka nafilatal qur'ana fiha mawa'izun wa tafsilu inna ar-rasula lanurun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Bayan ya gama kamun kafa, ya gama bambado a gaban manzon Allah, yana cewa wallahi ya rasulullahi, tun daga ranar da na zage ka har yau ban ƙara kwanciya ba. Wallahi tun da na zage ka ya rasulullahi har yau ban iya cin abinci ba, jinya ma nake yi, ba ma a zuwa gashe ni, na shiga halin jalala ya rasulullah. Umbi'tu anna rasulullahi au adani, na ji labari cewa annabi kai alkawari a kashe ni saboda na zage ka, yau kuma gashi na zo tuba gurinka ya rasulullah. Wal afu inda rasulullahi ma'mulu, kuma wallahi na san afuwa a gurinka abun nema ne ya rasulullah. Mahalan hadaka allazi a'taka nafilatal qur'ani fiha mawa'izun wa tafsilu. Ya rasulullahi, tuba nake, a rangwanta min, mahalan a jinkirta min, ranka ya daɗe ya rasulullah. Hadaka allazi a'taka nafilatal qur'ani fiha mawa'izun wa tafsilu innar rasula lanurun. Kaji fa a gaban manzon Allah ke faɗan wannan baitin. Wallahi wannan annabin Allah lanurun, wallahi hasken Allah ne, yustada'u bihi, kuma da shi ake haskawa, da shi ake kamun kafa. A gaban annabi ya ce shi haske ne ba, annabi kuma bai ce masa kace ni ba haske ba ne. Kafi manzan Allah sanin daidai ne? Kai da zaka zo ka ce annabi Muhammadu ba haske ba ne, to yau ga Ka'abu a gaban annabi ya ce innar rasula lanurun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu, kuma ya tashi lafiya a gaban manzan Allah. Annabi bai ce ba daidai ba. Sai yau bayan shekara dubu da ɗaruruwa kai kuma zaka zo ka ce manzan Allah ba haske ba ne, bayan Qur'ani ya ce man qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubinun. To saboda haka annabi haske ne kuma wanda ake haskaka da shi sallallahu alaihi wasallama. Wa anta lamma wulita ashraqatul ardu wada'at bi nurikal ufqu ya rasulullah. Hasken ka ita ta haska duniya baki ɗaya. To shine innar rasula la nurun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Aka ce lokacin annabi ya tashi ya cire bargon da take a jikinsa na mayafi ya rataya wa Ka'abu. Shi yasa ake ce mata burdatul madih, ita ne alburda na farko a duniya. Ma'ana ya mata suna da bargon manzan Allah. Bayan shi sai Imamul Busiri shi ma zo ya alburdan sa amin tadhakkuri jiranin bi zi salamin mazasta dam an jara min muqlatin bidami am habbatir rihu min tilqa'i kadimatin wa aw madal barqu fi zalma'i min idami. Bayan nan Amiru Shu'ara'i shi ma zo yi Nahjul Burda, rimun alal qa'i bainal bani wal alami ahalla safka dami fil ashhurul hurami. To daga nan aka samu alburda na farko a duniya wanda annabi da kansa ya ɗauki ja'izar bargwas ya bayar. Shine innar rasula la nurun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. A gurguje. Wa abyadu yustasqal gamamu biwajhihi simalul yatama ismatun lil aramili.
تلوذ به الخلاق من آل هاشم فهم عنده في نعمة وفوادل، صلى الله عليه وسلم. Wannan baitin kuma wasu sun ce na Abbasu ne, wasu kuma sun ce na Abu Ɗalibi ne, baffansa, mahaifin Sayyidina Aliyu kenan. Din dukkansu sun yabe shi. Abbasu baffan manzon Allah ya yabi annabi. Min qabli hadibta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yuksafu alwaraqu, summa habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqun, mudahharun tarkabu safina wa qad aljama nasran wa ahlahu algharaqu, ولدت نار الكليم مكتتما تجول فيه ولست تحترق, tunqalu min salibin ila rahimin iza madha alamun ba da dabaku. Wannan baitocin an ce na Abbasu ne, baffan Annabi Muhammadu. Wannan lamiyan kuma an ce na Sayyidina Abu Talib ne. Lokacin da aka ɗauko manzon Allah aka zo da shi gaban ɗakin Kaaba, yu'allu bihi muskana iflan wa yunhalu, aka nemi shayarwar ruwa, ruwa ya sauka. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin tawul, an ɗauko shi an kawo shi. Bayan an gama istisqa'i da manzon Allah, sai aka damƙa shi a hannun Abu Ɗalibi zai mayar da shi gida gurin mahaifiyarsa. Shine sai ya riƙe shi a cikin bargon, ya ɗaga manzon Allah haka yana kallon sa, yana cewa wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi. Yace ga kafari kyakkyawa, ya ce girgije ma ta san fiskanka, da muka nuna mata fiskanka gashi ta ba mu ruwa. Simalul yatama ismatul lil aramili, ya Rasulullahi kai gatan maraya ne, simalul yatama kenan. Sa'annan ismatul lil aramili, kai wata mafaka ne ga mata gwagware wanda mazajensu suka yi wa fati suka ba su. Kai ya Rasulullahi kai katanga ne ga marayu da wanda ba sa da mazaje, kai kake ɗaukar nauyinsu. Yaluzu bihi al-hullaqu min ali Hashimin, al-hullaq wanda suka shiga cikin halin ƙaƙani kayi daga kabilan Banu Hashim, to yaluzu bihi suna fakewa ne da manzan Allah. Fahum indahu fi ni'matin wa fawadili, in suka zo gurin manzan Allah to shikenan suna cikin ni'ima, suna cikin falala, saboda sun zo gurin almalazu, sun zo gurin mafaka shine Annabi Muhammadu. La malja wa la manja minka illa ilaika. In kana so ka je gurin Allah ka fake, to ka zo ƙofa Annabi Muhammadu. Wala annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Saboda haka in bawa yana so ya je Allah ya karɓe shi, to ka je gurin Allah kana mai riko da Annabi Muhammadu. Munaddahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husni fihi ghairu munqasimi, da mad'athu an-nasara fi nabiyihim wa hukum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi, وانصب إلى ذاته ما شئت من شرف, وانصب إلى قدره ما شئت من إزم, فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرف عنه هنالكم بفمه. Shehu kenan yana mana zauki ne daban-daban, ya ɗibo baitocin Abbasu, ya ɗibo baitocin Abu Ɗalibi, ya ɗibo baitocin Hassanu, ya ɗibo baitocin Amiru Shu'ara Ahmadu Shauki. Haka shehu yake haɗa mana. Ana cikin baka wani irin zauki ne, sai kuma a canja, sai a canja sheƙa, sai a dawo ɗura maka wani. Ya dawo da mu gurin Imamul Busiri mai Alburda kenan. Munazzahun an sharikin fi mahasinihi, annabi ya tsarkaka game da abokin tarayya cikin kyawunsa, bai da abokin tarayya wanda zaka ce na biyun manzan Allah ne, wanda zaka ƙara nashi da manzan Allah. Shi annabi ala haddin girmansa, shi wahdahu ne la sharika lahu fil jamali wal kamali, shi kaɗansa ne. Shi yasa Shehul Islam radiyallahu anhu ya ce wa aidan ara ainihi tushbihu ainahu jamalan fa hal tulfili Ahmad min sunya. Ni kawai ina ganin Annabi Muhammadu yana kama ne da Annabi Muhammadu gurin kyawunsa da kwarjini. Fa hal tulfili Ahmad min sunya, ko kuma kana ganin da ka iya dubawa a cikin halitta ka nemo irin manzon Allah. A idi nazaran fil kalki ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u, wa wallahi la tulfi li Ahmad saniyan, fa Ahmadu fardun jawharun lan yuqassama, fa jawharul husni fihi ghairu munqasimi. Kaga wannan jauhari na kyau, ad-durratul baida da Allah ya ɗauka, to bai raba ta ba, gaba ɗaya ba wa Annabi Muhammadu. Annabi Yusufa shine aka raba aka bashi shatrul husni. A shatrul husnin nasa ma jamala aka bashi babu jalala, a cikin jamalan nasa ma jazbiya aka bashi babu dafi'iyya. Amma shi shugaba ba, Allah ya haɗa masa jama'ata wajudan haibatan wa jalala, wa absartu minza bahjatan wa jamala, jamaluka unsun haibatun wa mahabbatun fa anta atammul mursalina kamala. Allah ya saka masa jamala da jalala sai ya zama atammul mursalina. Wa kulluhum hadha al makarima wal ula wa makal Imam al Hashimi kisala. Da amadda nasara fi nabihum mahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi. To a nan yana ba mu wani mizani ne.
In da ka yabi manzon Allah, ya ce to damar da athun nasara, ka bar abin da nasara suke faɗa game da annabinsu Annabi Isa. Ma'ana kar ka ce annabi Allah ne, kuma kar ka ce annabi dan Allah ne. Shi ba Allah ba ne, shi ba dan Allah ba ne, shi babban bawan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, Muhammadu Abdullahi Ahmad sallallahu alaihi wasallama. To damar da atun nasara fi nabiyihim, amma wahkum bima shi'ta madhan, duk abin da kaga dama na yabo to ka kyautata shi, ka hukunta shi cikin yabon manzan Allah, wahta kimi, kuma ka kyautata wannan abin. Wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin, wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami. Ka ɗauki duk abin da kaga girma na sharafi kaga dama ka jingina wa manzan Allah, duk abin da kaga dama na buwaya ka jingina wa zatiyan Annabi Muhammadu. Zatiyan manzan Allah ta wuce nan ma, in dai baka ce masa Allah ba, to babu abin da zaka ɗauka kuma ka jingina a ce wannan abin tafi ƙarfin manzan Allah. Fa inna fadla rasulullahi laysa lahu haddun fa ya'rifu anhu nadikum bi fami. Falalan manzan Allah ba ta da iyaka, ballantana wani mai irabi da baki wai ya zauna ya maka bayanin wane ne manzan Allah. Kawai ana bayanin manzan Allah ne gwargwadon yadda hankula za su ɗauka, gwargwadon yadda za a iya idraki. Law nasabat qadruhu ayatuhu izaman ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami. Lam yantahinna bima ta'aya al-uqulu bihi hirsan alaina falan nartab walan nahimi. Yace law nasabat qadruhu ayatuhu izaman, da a ce abin da ake faɗa mana na mu'ujizat da al'ayat sun kai girman manzan Allah da gaske, da a ce su ɗin haƙiƙa su ne haƙiƙan girman manzan Allah ɗin da Allah ya masa ɗin, to wallahi a hayasmuhu hina yudu a darisar ramami, da in ka je cikin makabarta ka kira sunan manzan Allah, duk wani gawan da yake kwance sai ya tashi. Amma saboda abin da ake faɗa ɗin ba wai shine haƙiƙanin girman ba, abin da ake faɗa ɗin wani abu ne na kwatance kawai wanda hankali zai iya kamawa, amma sanin wannan hakikanin girman kuma tana gurin Allah jalla jalaluhu, kuma bai yaye wa halitta sun sani ba sai an je ardul mahshari tukunna. Lam yantahinna bima ta'al uqulu bihi, annabi bai taba jarabta mu da abin da hankulan mu za su gajiya da shi ba. Duk abu mai sauƙi shi manzon Allah yake kawo mana. Bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru, sallallahu alaihi wasallama. Hirsan alaina, annabi yayi haka ne kuma domin kwaɗayi akan mu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim falan nartab walan nahimi. Sabida haka ba mu yi kokonto ba kuma ba mu yi mauta ba. A ayal wara fahmu ma'anahu falaysa yura lil qurbi wal bu'd fihi ghayru munfakmi. Fahmu ma'anahu, fahimtan haƙiƙanin manzon Allah, to wannan a ayal wara ya gajiyar da hankulan halitta baki ɗaya. Duk wani mizanin da halitta za su ɗauka su auna wato makamin shugaba da shi, to wannan mizanin za ta karye baki ɗaya, saboda halitta ba za su iya ɗaukarsa ba. Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi ta'arrafa fihi al-haqqu wa huwa munakkarun mutalsam sirri la yarini bi qudsihi. Halitta ba za su iya ɗaukar nauyin Annabi Muhammadu ba. فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منفقم كالشمس تزهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمامي. Rana ne kana ganin ta a can sararin samaniya yar karama, amma wata killu tarfa min amami, tana disa shi idanu saboda zafin ƙarfin rananta. Ƙarfin ba za a iya fuskantar wannan halarar ranan ba saboda haskenta. To kuma ina ga halarar manzan Allah? Duk abin da astronomers suke yi na tafiya duniyan wata su je su dawo, ba taɓa samun wanda ya je duniyar rana ya dawo ba. Sai wani lokaci Amerika ta kera wani jirgi mara matuki wanda zai je ya yi surveying a alamun shams a duniyar rana ya dawo. Aka ce tunda ta tura wannan jirgin, misahar da ke tsakaninsa da alamun shamsi ya kai tafiyan shekara biliyan 40 a tafiya irin na haske, wanda tafiya na haske duk cikin saƙon ɗaya na tafiyan shekara 300,000 ne. Amma tun daga wannan gurin jirgin ya narke baki ɗaya saboda kuwatu ashi'atu shamsi, ƙarfin zafin rana. To kuma wannan hasken ranan nan fa wata qabsatun ce wa shu'ulatun wa wamdatun min nurillahi, wani ɗan tartsatsi ne da bai wuce ƙyastin ashana daga hasken Allah ba, shine aka samarwa hasken rana. Amma kuma ɗan adam bai iya ɗaga idan sai kalli rana na saƙon 15. To kuma ina ga hasken halaran Allah wanda shine hasken da aka lulluɓa wa Annabi Muhammadu. Kaga ai akwai nisa tsakanin manzon Allah da halitta, akwai tazara, sai an sake jira sallallahu alaihi wa sallama. Wa kaifa yudraku fi dunya haqiqatuhu qaumun niyamun tasallu anhu bil hulami. Ya za a riske hakikanin manzon Allah a duniya bayan duk mutanen duniya bacci suke yi?
Kamar an tashe su ne cikin halin mafarki kawai. To daga ƙarshe, fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Ƙarshen ilimi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne, ba rauhani ba ne, yana cikin 'yan adam, amma kuma shi ba irin 'yan adam ba ne. Aka ce ran da Imamul Busiri yana cikin rubuta baitocin manzan Allah, da ya zo kan wannan baitin fa mablagul ilmi fihi annahu basharun, aka ce sai hadaran Allah ta riƙe harshensa, waridatu da suke sauka masa sai ta tsaya. Aka ce ya kai kwana 3 tukunna bai cika ta sauran ɗangon baitin ba. Kwana na uku na kwance a mafarki, yana cikin bacci sai mafarkin manzan Allah, sai Annabi ya karasa masa sauran baitin wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Shine kuma mafi alkhairin halittan Allah baki ɗaya. Halarata masa wannan ne dan ta dakatar da shi. To shine shi ke ce mana Muhammadun basharun huwa laysa kal bashari bal huwa kal yaqutu bainal hajari. To wannan shine ƙarshen karatun mu. Man zallazi ma sa'a qad wa man lahu al husna faqad Muhammadin hadi alladhi alayhi Jibril habat Muhammadun basharun la kal bashari bal huwa kal yaqutu bainal hajari. Za mu tsaya a nan gurin, muna tawassuli da wannan baitoci masu albarka da muka karanta a wannan wata mai albarka. Allah ba mu albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan zawiya Allah ya kara mata albarka, Allah ya kara mata jajirtattun masoya, albarka Annabi. اللهم صل على من فاتحيته لبديء الإيجاد براعة الاستهلال، ومن كاتميته براعة المختم والكمال. اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومادن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وطراز ملكك وكزائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود عين أعيان خلقك المتقدم من نور ديائك، صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك، صلاة لا منتهى لها دون علمك، صلاة ترديك وترديه وترضى بها عنا وعن والدينا وعن أزواجنا وذرياتنا يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق.